إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka inda muke daddagarawa cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid, a wannan masallaci mai albarka na marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Kitabut Tauhid littafi ne wanda babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan ya rubuta, wanda a jiya satin da ya gabata mun tsaya ayar da malam ya kawo ta cikin suratu Yunus, faɗin shi ta'ala: wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu. Karkashin nukutar da malam ya buɗe yake mana magana akan jirkita addinin Allah madaukakin sarki a tarihi ta rayuwar ɗan adam a doron ƙasa, yaushe ne ta faru. Malam ya mana wannan bayani dalla dalla har zuwa wannan gaba, wanda wannan aya ta biyo bayan zancen Abdullahi dan Abbas ne, Allah shi kara masa yadda, ƙarƙashin faɗin shi ta'ala: kana nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina, har zuwa ƙarshen aya ta 213 cikin suratul Baqara. To nan muka tsaya a wancan sati. Malam mai littafi Dr. Salih Fauzan Fauzan bayan ya kawo zancen Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, cewa ya kasance tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da Adam akwai ƙarni ɗaya bayan ɗaya har guda 10, shekara 1000. Wa'innan al'umman sun rayu gaba ɗaya akan musulunci ne, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jauzi yake faɗi a cikin Igasatul Lafhan. Wannan zance, kamar yadda malamai suka rinjaye, ko musamman shi Ibn al-Qayyim yake cewa shine zance wanda yake mafi daidai kai tsaye, saboda wancan ƙira'a ta Ubay bin Ka'ab yake ake cewa da ya zo a cikin suratul Baqara, fi ayatul Baqara: fahtalafu fa ba'asallahu an-nabiyyin. Kenan kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin. Sai shi mai littafi yake cewa yana abin da ke tabbatar da wannan zance ko fassara ta Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, shine wannan aya ta 163 cikin suratul aya kai ta 19 cikin suratul Yunus: wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane ba su kasance ba face al'umma guda akan addini guda akan tsari guda. Kakaf ɗinsu sun kasance akan addini guda akan tsari bauta guda ɗaya. Fahtalafu, sai suka saba. Da suka saba suka koma ma wata addini da tsarin bauta wanda yake ba musulunci ba, ma anzalallahu biha min sultan. Ƙarƙashin abin da ya faru na wannan shubha ɗin da suka samu ko kuma cakuɗa gaskiya da ƙarya da suka yi ta abin da ya shafi soyayyan salihan bayi, suka zo suka ƙirƙira mutum mutuminsu, wanda a ƙarke bayan duka waɗanda aka ƙirƙira mutum mutumin da su da nufin kallon su kawai da tunawa da su, don kar a bauta, kar a manta kai da shiryar wadda suke ma al'umman da suke zaune a wasu suka rayu da su a wannan lokaci a matsayinsu na malamai madubi ga su waɗannan al'umma a wancan lokaci. Su ne Wadda, Suwa'a, ya gusa, ya kuka da Nasra. Wa'innan guda biyar ɗin malamai suka ce suna ne, wa'innan manya-manyan malamai ne a wancan lokaci ɗin. Lokacin da suka rasu, sai shaidan ya siɗaɗo, sai wahayi ya raɗa masu al'ummansu cewa to gashi wanda suke karantar da ku, suke ɗora ku akan daidai, yanzu duk sun rasu. Yanzu babu wani wanda za ku rinka kallo a ciki, balle har ya riƙa ce muku ku yi ku yi ko ku bari ku bari akan abin da shafi daidai. Saboda haka yanzu abin da zai taimake ku shine Ku gina mutum mutumin kowanne a majalisin shi a inda yake, wanda shi zai sa ku rinka kallon shi a duk lokacin da kuka zo, kuna tunawa da irin nusarwa da koyar da ku da yake yi. Wannan shubhar sai ta ɗibe su, sai suka gina mutum mutumin kowanne a wurinsa. Yake cewa, Ibn al-Qayyim yake cewa, yayin da aka samu dogon lokaci, ya kasance duk wanda aka taru aka yi wannan aikin da su sun kau, ba su a doron ƙasa, sai ya kasance ƴaƴan da suke zuwa da su a wurin wannan bautan, wanda asali ba bautan gumakan suke ba, a'a, bautan Allah suke yi. Kamar masallacin nan, sai a ce babban limamin masallacin nan babu shi, ya rasu. Saboda haka sai a gina mutum mutumin shi a nan, ta yadda in mun zo za mu rinka kallon shi, muna tunawa da koyarwar da ya mana. To ba ga wa'annan yaran suna zuwa ba, to duk mun rasu, sai su suka rage. To kuma zuciya ɗabi'a ta tace shine ta rinka tambaya. Haka zaka gani, duk abin da ya gani zai rinka tambaya, waya kuma ya haka, ya haka, ya haka. Shi yasa zaka ga hatta abin da yake karara, idan mutum ya zo ya ga gashi dai karara ne, amma sai ya tambaya. Sai abokinka ya zo, sai ya ga kana sukola, sai ya ce sukola kake yi, bayan ya gani kuru-kuru. Ya ganka da cefane, ina ka fito? Kasuwa. Sai ya ce ka fito kasuwa ne, bayan ya gani kuru-kuru. To haka su waɗannan yaran da suka taso suka zama su ne manya, ba su san manufa da hikimar da aka ƙera wa'innan mutum mutumin ba, sai su rinka tambayan junansu, suna tambayan kawunansu, to wai wa'innan menene amfaninsu, me yasa suke nan, su wane ne su, me dalilin zaman su a nan? Da suka fara wa'innan tambayoyin, sai shaidan ya samu abin da yake so. Dama take da yake da shi, yayi dashe ne a can dan ya girba wannan, dan ya wannan girbin. Shi yasa shaidan sai ya ɗaura ka akan bid'a, bid'an da ya san za ta iya zamar da kai zuwa ga shirka. Sai ya ɗaura ka abin bid'an, sai ya zaga ya sha tale-tale, sai ya jira ka a can, kana zuwa shikenan sai ya bauɗa kafanka, sai ka faɗa ciki. Shi yasa malamai suke cewa ita bid'a ta fi soyuwa a gurin shaidan akan sabo, saboda duk mai sabo ya san sabo yake yi, wal ismu ma haka fi nafsika. Amma shi ko wanda ke bid'a, dan ɗibi da ka, yana tunanin addini yake, shi yasa har zai fitowa ƙarara yayi, kuma kila har ya sa lasifika yana kira zuwa ga wannan bid'a din, kuma kai juyin dambu da taliya da shi ya ce daidai yake, kai ne kake kan kuskure. Wanne cikinsu zai fi sauƙin barin abin da yake ya tuba? Mai sabo ko wancan mai sabo? To shi yasa sai ya ɗora su akan wancan bid'a na soyayya akan abin da shafi salihan bayi. Me bid'ar? Shine gina mutum mutumin. Menene sunna? Ƙaunansu da zuciya, wanda soyayya gare su shine kai koyi da abin da suka koyar da kai na daidai, abin da suka ɗora su akai su ci gaba akan nan. Amma a zo a gina mutum mutumin su, to wannan shine bid'a din da sunan soyayya dan a rinka tunawa da su. A'a, shi yasa duk wani hoto da zaka yi, wai ka ce zaka zo ka rataya dan ka rinka tunawa da shi, to matsala ne ka samu. Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya karɓi shahadin shi. A cikin karatuttukan shi yake cewa akwai ƙauyen da suka shiga da'awa, ya ga hoton Malam Aminu Kano, shi ake jiƙawa ma mutane a ruwa ake ba su suna sha maganin ciwo don da nufin waraka. Kaga me yasa? Girmama mai hoton. An gane ku? Haka bata take, Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine abin da ya faru, sai suka saba, wannan suka koma suna bauta ma Wadda, wannan suna bauta ma ya gusa ya kuka, wannan sai wannan kuma Nasara. To da haka ya faru fa ba asallahu, sai Allah madaukakin sarki ya aiko da manzanni. Manzannin nan sun zo mubashirina, masu bishara ga duk wanda ya taso daga bautan gumaka zuwa ga bautan Allah, ya taso daga shirka zuwa ga tauhidi, cewa Allah zai bashi aljanna. Wa munzirina, ko masu gargaɗi da jan kunni da kashedi ga duk wanda ya doge akan bautan wani Allah, to su sani inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Saboda haka wannan shine gargaɗin da manzannin suka zuwa da shi. Allah madaukakin sarki sai ya saukar da littafi tare da su manzannin, wa anzala ma'ahumul kitab. Allah ya saukar da littafi tare da manzannin dan me? Dan su yi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka saba. Menene suka saba a ciki? Sun saba akan wane ne Allah, Dan akwai saɓani tsakanin duniyan musulmai da duniyan wa mushrikai ko? Wayannan sun ce Allah ne kaɗai abin da za a bauta ma, wayannan suka ce a'a, banda Allah akwai waɗanda za a bauta musu. Ai sama ta yi ma yaro nisa ko? Akwai matakai da za ka bi don ka kai sama, matakala matakala ka hau, in ba wannan tsanin ba za ka je ba. Saboda haka akwai wa'inda za a nemi taimakonsu, a nema agajinsu, wanda neman taimakonsu da agajinsu in ka yi su kuma za su nemo maka a gurin Allah kuma kai su kawo maka. Amma Allah ya yi maka nisa kai tsaye ka nemi kiran neman taimakon shi da agajin shi. In kana neman shugaban ƙasa yanzu wane ne, Tinubu ko? Kana neman ya baka fuloti a Abuja, kai tsaye zaka je gurin shi ka bashi ya baka? Ba za ka bi ta hannun wa? Ciyaman ɗinka na ƙaramar hukuma. Ya bi ta hannun wa? Ƙila gwamna. Gwamna ya bi ta hannun wa? Ƙila minista da aka tura ya wakilci jiha, shi kuma ya isar da mai saƙonka gurin wa? Gurin wa? Gurin Tulumbu. Tinubu ko? Ya Bola, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Idan ya ɗauka ya yi signing ya ce ya baka fulota a Maitama, hekta 1, zai signing zai ba wa? Wa zai ba? Ku tafi tare, mu tafi tare da ku kwana. Zai ba wa minista, minista ya kama wa gwamna, ya kama wa ciyaman, sai ya kama wa. To wa ya baka yanzu? Wa ya baka? Amma a gurin wa ka karɓa? A to wannan shine falsafar. Amma ai shi Allah ba kamar mutum ba ne ko? Laisa kamislihi shay fi af'alihi wa asma'ihi wa sifatihi. Babu wani abun da ya kama da shi. La, ba a buga misalin Allah da kowa. Ko? Kar ku buga misalin Allah da kowa. Kar ku kuskura. Shi yasa lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa aba'idun rabbuna fa nunadiya am qaribun fa nunajiya. Ya Rasulullah, wai Ubangijinmu nesa yake mu kwalla mushi kira a lokacin da muke da buƙata, mu ɗaga murya, am qaribin, ko kuma a yana kusa ne, fa nunajiyahu, mu tattauna, mu yi kus kus kus, mu saukar da murya wurin bijirar da bukatunmu. Wanda adatan a lokacin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambaya, in muka shiga cikin nasoshin Qur'ani za mu ji Ubangiji tana cewa yas'alunaka, ko suna tambayanka akan kaza, yas'alunaka anil jibal, suna tambayanka dangane da duwatsu, kulce da su, sai a ce kulce da su. Yanzu ana referring zuwa gawa manzan Allah ya ce musu masu tambayan, qul yansifuha rabbi nasafa. Yas'alunaka anil mahid, ya ce qul hiya adha, suna tambayanka akan haila, ya hukunci ya yake, ya hukuncin shi. Su sun samu rikicewa da rudani a lokacin da su Yahudawa idan mace na haila sukan daina mu'amala da ita gaba ɗaya, hatta cokalin da ke ɗakinta ba za su ci abinci da shi ba, balle ma su sha ruwan, balle ma su ci girkinta. A lokacin da su kuma Kiristoci suka yi saɓi zarce, suka wuce makaɗi da ruwa, ba ma su sha ruwa a kofin ɗakinta ba ko su ci abinci tare, hatta jima'i da ita za ta yi tare cewa tana haila. To yaya, wanne ba wanne ba? Maza Allah warware mana. Sai ce qul hiya adha fa'tazilun nisa fil mahid hatta ku karike mana, hatta ya tsuhurna. To sai aka ce qul hiya adha ko yas'alunaka anir ruh, sai suka ce mene? Ban ji ba. Qul ar-ruhu min amri rabbi. An gane? Yas'alunaka, yas'alunaka, sai ka ji ana kulce da su, kulta su, ce da su. Amma da wannan ya zo, kaga ilimi ne nan, duk ana tambaya akan ilimi ne. To dama wa zai kawo ilimin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake ana tambaya ne akan wani abu na ilimi ai bayani, sai dama shi aikin shi shine ya sanar da mutane, shine wasiɗa tsakanin su shi da tsakanin al'umma da ubangijinsu. Saboda haka shi ake ma wahayin, sai a ce ce musu. To amma wannan ilimi ne, an suna tambaya ne akan me? Ibada. Dan addu'a'u nau'in ne min anwa'il ibada. To yaya zami wannan ibadan? Suke tambayan shi game da haka a kiran, sai ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Sai ce to idan bayina sun tambaye ka game da ni, ya ce kul, sai ce fa inni qarib, sai aka cire wasuɗa. Wannan me yake fa'idantarwa? Alaka ta kai tsaye tsakanin wa bawa da Ubangiji. Fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi. Sai ce su nema me amsawa ta. To me zai sa Allah ya amsa mana roƙo da kiran da muke shine mai imani. Sai Allah ya faɗa dalili da sababin da idan mun bi muna cewa Allah zai amsa mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka shi yasa sai a ce maka haka. To amma kaga nassoshin shari'a za su yi fatali da wancan falsafa din ai, kamar yadda muka ji misali. Saboda haka kai tsaye akwai alaka tsakanin bawa da ubangijinsa. Abdullahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma ɗaya daga cikin sahabbai ko idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. An gane. Saboda haka sai suka saba. Da suka saba shikenan sai Allah ya aiko ma ma kan nas illa ummatan wahidan fahtalafu, ko sai suka saba. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko manzanni, ya saukar da littafi tare da su manzannin da su hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka saba a cikin su, kamar yadda Imam Sa'idi yake faɗi a cikin tafsirinsa. Sai ta'ala ce walaula kalimatin sabaqat min rabbika, karken ayin kenan, ba don wata kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba na me cewa Allah madaukakin sarki ba zai halakar da su da gaugawa ba a lokacin da suka saba mishi. Alƙawarin da Allah ya yi na rashin gaggauta uquba ga wanda suka saba masa, na rashin gaggauta azaba ga masu sabo, Allah zai musu talala ya musu jinkiri. Ubangiji ta ya ce laqudiya bainahum, da Allah ya yi hukunci tsakaninsu, tsakanin su wane? Wa'inda suka saban? A'a, a gefe guda gaba ɗayansu, a tsakanin wa'inda suka saba da waɗanda suke daidai. Dama an kasu biyu, akwai mumine akwai suwa mushrikai. To laqudiya bainahum, da Allah ya yi hukunci tsakaninsu ta hanyar mai tseratar da masu imani, an gane, da kuma halakar da waɗanda suka doge akan kafirci, masu ƙaryatawa. An gane da kyau. Saboda haka wannan sai ya zam shinge ne, ko kuma sai ya zam mai ƙarken al'amari tsakanin masu imani da kuma waɗanda suke ba su ba. An gane. Shi yasa ta'ala ce laqudiya bainahum fi ma fihi yakhtalifun, cikin abin da suka saba a cikin sa. An gane da kyau. To Allah madaukakin sarki bai haka ba, sai dai Allah madaukakin sarki abin da ya kaddara shine ya musu jinkiri. An gane, ya jarbi sashi da sashi. Dan me? Dan a tabbatar da Ubangiji ta'ala ya bayyana ma duniya masu imanin gaskiya, Allah ya bayyana ma duniya masu imanin ƙarya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine ayar da malam ya kawo mana, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Malam sai ya ce to yuridu rahimahullahu, shi mai littafi shi wannan Allah rahimahullahu anna bi'satin nabi, shi mawallafin littafi yana nufin aiko da manzanni da Allah madaukakin sarki yayi annabawa, sababaha ikhtilaf, shine sababinta, abin da ya sababar da haka shine saɓani, amma kanu alaihi min addini sahih, sabawa da suka yi majunansu akan abin da suka kasance akai na addini wanda yake sahihi, addini ingantacce. Wani addini ne sahihi? Shine addinin da Allah ya saukar da annabi Adam alaihi salam su bauta mishi a ƙarƙashinta, shine addinin musulunci. Saboda sun sauko annabi Adam da Hawwa'u musulunci suka yi, har aka samu wannan shekarun guda nawa? Guda 1000. Ba a samu wasu sun saba ba sai wannan lokaci din da muka faɗa a cikin wancan kisan, kamar yadda malamai suka tabbatar. To haka ya faru. To ba nan kaɗai ta tsaya ba, kamar yadda muka ji a tafsirin wancan ayan, kamar yadda malamai suka faɗa, sun dinga datso lokaci bayan lokaci. Wasu ka ce kan nasu ummatin wahidatin fahtalafu, suka ce ai duka al'umma haka suka kasance lokaci bayan lokaci, kamar yadda bayan annabi Adam alaihi salam da shekara 1000 aka samu mutanen Nuhu alaihi salam sun bandare, Allah ya aiko annabi Nuhu a ciki, haka ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Al'umman da suka rayu kafin haihuwan Annabi Ibrahim alaihi salam sun rayu ne akan mene? Akan shirka, sun canza addinin da suka gada na asali, sai Allah ya aiko Annabi Ibrahim alaihi salam. Haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Ubangiji Allah ya halicce shi Yasa aka kaddara ya kaddara haihuwansa amul fil, ai an halicci an haife shi ne a lokacin da Makka da sauran garuruwan Laraba ba suna me ba su suna kan tsarin addinin sama ba ne, ko suna tsarin addinin shirka ne. Saboda haka sun saba da abin da ke shine asali. Sai Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su zuwa ga bautan Allah madaukakin sarki shi kadai. Tare da cewa fa ba wai su mushrikan Makka, idan muka gangaro karke, ba wai ba su san Allah akwai Allah ba ne, ba haka ba ne. A'a, sun san Allah fa, sun san akwai shi, amma jirkita addinin suka yi. Dan me? Lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai da aka farlanta sallah, wani alƙibla yake kallo? Baitul Maqdisi. To me suke gaya mai? Wai wannan annabin yana da'awar cewa yana rai cewa yana kan addinin kakan shi ne Ibrahim, amma ba yana kallon alƙiblan shi ba. Kaga sun san akwai wa addinin Annabi Ibrahim. Kenan wa ya kafa addinin musulunci a Makka? Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya ɗauko Annabi Ismail da mahaifiyarsa, ba yaren Larabci suke ji ba. Da ya zo ya tarar ya ije su a nan, ya juya ta kira shi ta ce, "Ya Ibrahim, nan zaka ban mu?" Ya shiru har so uku. Ta ce, "Allah ya umarce ka ije mu anan?" Sai ya shiru, ya ce eh. Da ya ɗaga hannu sai ya addu'a. Ko abin da ya faru ya faru shine sai Larabawa suka zo wucewa, suka hango tsuntsaye suna kai komo saboda ruwan da ya bubbugo, mu'jiza shi Annabi Ismail tun yana ɗan ƙarami, wanda ita ce ake ce mata rijiyar Zamzam yanzu. To sai suka zauna, suka zo suka yarjejeniya, to za mu zo mu zauna, saboda dama suna tsananin abin da suke samun wala a cikin ruwa. Suka ce to za mu zo mu zauna. Suka ce bisa wani sharaɗi, muke da mallakan wannan ruwa ɗin. Suka ce eh, mun yadda. Suka zo suka zauna a wurin. Da suka zauna shine suka ci gaba da rayuwa. Su asalin yaran su ba Larabci bane, su kuma innan Larabawa yaran su Larabci ne. Shi yasa amma yau da gobe sai shi Annabi Ismail ya taso yana jin yaren mai Larabci, sai zuriyar shi gaba ɗaya suka zama Larabawa. Dama malamai suka ce Larabawa kala biyu ne: akwai Arabul Ariba, akwai Arabul Mustariba. Akwai Larabawa wanda suke asalin yaran su ne Larabawa, wanda L1 ɗinsu, mother tongue ɗinsu Larabci ne. Akwai kuma Musta'ariba, wanda su sun ji Larabci ne, L2 ɗinsu kenan Larabci, wanda suna da yarensu na asali wanda ba Larabci suke ji ba, su ne waɗannan. To daga nan Annabi Isma'il ya ci gaba da rayuwa. Ai in mun shiga cikin tarihi, Annabi Ibrahim yakan zo lokaci bayan lokaci ya ziyarci Annabi Ismail, ko ya ga iyalinsu, ya ga yadda yake zaune da iyali. Har abin da ya faru nan da ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin, ya tambayi matan shi ina yake, ce baya nan. Ya labarin rayuwa? Ta inda take shiga ba nan take fita ba. Ai sai a hankali mukan dai yakan dan fita ya farauto mana nama mu dan samu mu ci, amma dai gaskiya kaza kaza kaza, ta dinga korafi. Ya ce to ki ce mishi in ya dawo wani dattijo ya zo baya nan, amma yana gaishe shi kuma ya canza kyauren gidan shi. Yana dawowa ya ce to ilhaqi ila ahliki, kuma gida. Duk matan da take tona mijinta asiri ba matan zama ba ne ke. Yake na rabu da ita. Da ya dake da ya tare wani auren, ya tambaye ta yayi ki, shi ma baya nan. Ta ya ba alhamdulillah, yana ƙoƙari, yana kaza kaza kaza, mukan dan yi ce fa ne kan siyo mana garu rogo mu jika da kulkulun mu sa mu ci mu koshi mu dinga shan ruwa har yamma. Ya ce in ya dawo ki ce wani dattijo ya zo yana gaishe shi, kuma ki ce ya ƙara riƙe ƙofar gidan shi. Tana dawowa, yana dawowa ta bashi labari, ya ce aike ne ƙofar, ya ce in ƙara riƙe ki da kyau. Saboda haka wajibi ne mata su rinka abin da ake ce ma alkana'a, ko wadatuwar zuci, musamman a yanzu. An gane, yanzu yau litan fetur 540, 550, kuɗin mashin ₦50 yanzu ya dawo 100, na 100 ya dawo 200, na 200 ya dawo 300, kuɗin motan 2000 ya dawo 4000 yanzu. Kuma matsalar ma kamar an zare mai albarka. In kana cika lita 13,000 suke cewa, tanki 13,000 na 30,000 an zuba, amma bai yi aikin da ya kamata na 13,000 ke. Allah maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. Saboda haka Allah ya aiko annabawa kamar yadda lokacin da al'umma suka saba kan addinin su na ƙwarai ingantacce, kamar yadda Ubangiji ta ce inna dina inda Allahil Islam, ko lalle addini a gurin Allah shine musulunci. Saboda haka tun farkon halitta fa musulunci aka yi har yanzu. Duk wanda ya saba shine ya saba. Yace kama kanatil arab ba'da zalika ala dini Ibrahim, kamar yadda Larabawa suka kasance bayan abin da ya faru tsakanin Annabi Nuhu da al'ummansa, aka halakar da al'umman wanda suka ki musulunta, aka tseratar da shi da wanda suka yi imani, aka samu dogon lokaci akan haka har zuwa lokacin Annabi Ibrahim. Shi ma Sun kasance ne akan addinin musulunci hatta ja Amru bin Luhai, har kafin haihuwan Annabi Ibrahim din, Amru bin Luhai al-Khuzai ya zo da gumaka daga Yaman, ya shigo da shi Jaziratul Arab, ya zo da shi Makka. Da ya zo ya same su, faghayyara dinin Ibrahim, ya canza addinin Ibrahim da wannan gumaka ɗin. Don abin da ya tallata musu shine, da ya zo da gumakan sai yake ce musu wannan abin bautan su ne abin bauta wanda idan kun riƙe su za su taimake ku. Na farko, in kuna son saukar ruwan sama za ku roƙe su, za a yi ruwa. Kaga wannan su ne mejo matsalolinsu guda nawa ne Larabawa? Guda biyu ne. Na farko ruwan sama. Ruwan sama ƙirga ake yi, za ka iya ƙirga ruwan samansa a shekara. Sannan matsalansu na biyu, mejo bukatunsu na biyu shine mai nasara, saboda su mutane ne wanda suka shahara da yaƙi. So sai ce wa'innan su ne wanda idan kuna neman fari kuka roƙe su za su shayar da ku ruwa. Haka nan kuma idan za ku je yaƙi ko farauta ku roƙe su sa'a za ku samu. Daga haka sun ga ga matsalolinsu an kawo, kuma an kawo musu waraka, suka haɗa shikenan sai suka saɓi zarce, suka yi tauhidin kuda, suka yi allon baku, suka tsunduma cikin shirka. Yasa an ka lura da kyau, akwai wasu daga cikin hatta wanda suka shiga cikin, suka nutsa cikin addinin ahlul kitabu a wancan lokacin, wanda suke garin Makka suka yi ƙaura daga Makka lokacin da wa'innan ababuwan suka dagule suka koma bayan gari, wanda su sun karanta littafin Injila, sun san shari'a, sun san abin da yake shari'a, amma me yanzu gashi an zo da gumaka, an canza wani, an caccakuɗa wasu ababuwa, abin da yake hankali ma bai kamata ya ɗauka ba. Suka ce ba za su iya zama a cikin wannan garin ba. To a wannan yanayin ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji ta'ala da yake cewa wadduha wal layli idza saja, har zuwa inda yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada. Sai ce wa wajadaka, Ubangijinka ya same ka dallan, kar ka ce batacce, a'a, ya same ka wadda ba a kan shiriya ba, ya same ka ba a bisa wata shiriya daga sama ba. Lokacin da ka zo kake rayuwa an cakuɗa addini ba ta. Fahada, sai ya shiryar da kai, ya datar da kai zuwa ga shiriya. Kaka ce ya same ka batacce, dalan ba ta ɗaukar ma'anan batacce a nan, saboda manzon Allah ba batacce ba ne tun yana yaro. Baka sani ba, hatta ƙuruciya ma bai taɓa yi ba. Ɗabi'a irin na ƙuruciya manzon Allah bai taɓa yi ba. Mafi ƙarancin abin da yaro zai yi yana ɗan ƙarami shine a zuba abinci ya wawashe ya gudu, ko to ko shi annabi bai taɓa yi ba shi. Kuma ka san rayuwan almajiranta yayi, a ɗauke ka daga gidanku a kai ka wani wuri a rene ka, ko a haɗa ka da wasu yara da sa'o'inka da wanda suka girme ka da wanda suke ƙasanka, yaya ai sai inda mai ya ƙare. To amma manzon Allah su sallam idan ya zo aka zuba abinci, suka zo suka fara wawusa, shi sai ya tsaya yana kallon su, duk sai sun gama daka wawa, abin da ya rage ya tattara ya ci ya gode ma Allah. To bai wannan ba. Saboda haka wajadaka balan fahada wajadaka ailan fa'agna, ko zuwa ƙarshe. Saboda haka a haka a wannan yanayin aka haifi Annabi sallam. Shi yasa da ya girma, lokacin da ya doshi shekara 40, kamar yadda ya tabbata a cikin tarihi, manzon Allah ya rinka kallon sama yana tunani halittan sama da rana da wata da sauransu, wa'innan ababuwan ba zai yi haka kawai ba. Saboda haka duk yadda aka yi akwai manufa na wa'innan halittan, akwai wanda ya halicce su. Wa'innan Allata da Uzza da Manata da ake bauta musu ba su cancanta a bauta musu ba, ba su ne allolin gaskiya ba, akwai dai wanda ya cancanta a bauta mishi. Haka manzon Allah yake yi. Shi yasa lokacin da ya shiga cikin kogon Hira, abin da yake kenan tunani yake yi da tintintini, ibadatu tafakkur inji malamai, na hanyar tunani tintintinin ayoyin Allah madaukakin sarki. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarke. Saboda haka yana tunani akan wa'innan ayoyin, alamomin sama da ƙasa, rana da wata, da yadda suke jujjuyawa. Tabbas akwai addinin da yake shine tantagarya nagartacce, akwai Allah da ya kamata a bauta ma, ba Lata da Uzza da Manata ba. Har Allah madaukakin sarki ya datar da shi ta hanyar me fahada din, sai ya aiko mishi da mala'ika a cikin guban Hira, ya zo mishi da saƙon farko, ikra. Manzon Allah sallam ya ɗauki matsayi na annabi a wannan lokacin. Ubangiji Allah ya samu dace. Hatta ja Amru bin al-Hay Al-Khuzai fa gayyara dini Ibrahim wa jalaba al-asnam ila ard al-arab. Daga nan sai ya jajibo, ya kawo, ya janyo gumaka zuwa ƙasashen Larabawa, ila ard Hijaz, da ƙasar Hijaz, bisifatil khasa, da wata sifa wanda take na musamman. Fa ubidat min dunillah, sai aka koma ana bauta musu koma bayan Allah. Su me su wannan gumakan? Kaga kenan ashe bautan gunki ta tadda bautan wa? Bautan Allah. Shirka ta tarar da mene? Ta tarar da musulunci ne. Kenan a ina ake samun shirka? A wajen musulunci ko a ciki? A wajen musulunci ake samun shirka ko a ciki? A ciki. A ciki dai. Eh, wanda ba musulmi ba ai shi kafiri ne. An gane? Ai yanzu me asali? Musulunci. Kun ga shi asalin duniya musulmai ne tun zuwa makacin Annabi Adam. Me ya tsallan baɗake ya shigo cikin musulunci ya ruguza shi? Shirka. Lokacin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suka tabbatar da musulunci a Makka, me ya zo ya tsallan baɗake ya shigo musulunci ya rusa? Shirka. Wa ya zo da shirkan? Amru bin Luhai al-Khuzai al-Yamani. Me ya zo da shi? Bautan gumaka. Bautan gumaka ba shine shirkan ba. Ya shigo ina yanzu? Musulunci. Kamar ruwa ne gare-gare, me yayi amfanin shi? Ruwa ce safiyan kaɗi baka sha kai komai, amma ana ɗebo fitsari aka watsa a ciki, ami ya gurɓace, ya gurɓata. An gane? To saboda haka in aka samu ikhtilati tsakanin mai kyau da mara kyau, musulunci da bautan ƙaunan Allah, sai a ce shirka mene? Ta zo. Saboda haka kenan kun ga a cikin musulunci ake samun mene? Shirka. Saboda asali a tarihi rayuwar ɗan adam musulunci ne, shirka shigowa ta yi. Ina fata mun gane. Na kawo wannan ne saboda shubhar da wani zai ce, a ya za ka yi, ya za a yi a ce kaza shirka ne, ko in mutum ya aikata kaza ya aikata shirka, ya za a yi mutum na cewa la ilaha illallah in yi kaza a ce shirka yayi? An gane ko? To ai akwai yanda za a yi. Yanda za a yi ko shine kana yin sabana haka sai a ce me? Sai a ce kai shirka. Sai a ce kai shirka. Duk da yake ba a hukunta ka a ce kai mushriki ne, sai dai a gaya maka abin da kai me shirka ne, ka sani haka hukunci ta ba da. Amma ya rage yanzu an ja ka an kai ka gurin alkali ya tabbatar maka da hukuncin ko ya sauke bisa wasu dalilai da zai sa ya tabbatar, ko bisa wani dalilai da zai sa me ya sauke. Kila baka san abin da kake shirkan ba ne yanzu, a shirka ne, eh, Allah ka gafarta min na bar shi kenan. Ya kanta kenan. Shi yasa a babun wa'azi da nasiha haskawa ake a nuna maka abin da kake kai tashi a nan wurin, ba komai ne a wurin face kunama, face maciji ko sago, ko ga ta nan mesa ne, ga ta nan kasa ne, bacci take yanzu in ta tashi haɗe ka za ta yi. Me ya kamata a kai ka duba ka gani, eh haka ne, eh to kai tsallaka dara a wani wuri ka tashi a wurin. In an ce ma kaza kuskure ne, sai ka kallaita ka gane kuskuren ne, sai ka fita, shikenan. Ina fata mun gane. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da cewa fi hadal wanta sharar shirka fi hadhihi bilad, shirka ta watsa a cikin wannan gari muqaddasa wanda take mai tsarki, wa ma jawara da waɗanda suke gewayenta. Yana nufin garin Makka ko la uqsimu bi hadal balad wa anta hillun bi hadal balad, ko yana nufin garin Makka ne saboda akwai me, akwai Kaaba a ciki. Na'am, yake cewa ila an ba'asallahu nabihi Muhammadan, har zuwa lokacin da manzon Ubangiji ta'ala ya aiko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khataman nabiyina, cikamakin annabawa. Kaga na a matsayi na annabtaka, mataki na annabtaka, a ce wani daga cikin bayan Allah, Allah ya zaɓe shi, ya yi mishi wahayi, ya zo ya jaddada addinin da wani annabi ya tafi ya bari. An rufe ƙofa da aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda Allah zai sake ma wahayi a shi karan kansa. Shi yasa ya ce khataman nabiyyin. An gane, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa khataman nabiyyin. Kaga matsayi na annabtaka sai ka hau, sannan ka hau matsayi na me? Na risala. To annabtakan ma an ce annabi shine karke, shi yasa ya ce la annabi ba, babu wani annabi bayana. Shi yasa duk wanda zai zo bayan annabi sallam Ya dawon annabtaka kai tsaye ko a kaikaice, directly ko indirectly, wannan malaman fiqhu sun sa shi daga cikin mai abin da ake ce ma ridda. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya tsare mu. Fada annasu ila tauhid. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya kira mutane zuwa ga kadaita Allah da bauta, wattibai millati Ibrahim, da bin hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wajahata fillahi haqqa jihadihi. Manzon Allah sallam yayi jihadi a cikin tafarkin Allah hatta adat aqidatu tauhid wa millati Ibrahim wa kasrat al-asna wa akmala Allah bihi din. Haka manzon Allah ya dinga kai goro ya kai mari tsawon shekara 23 nan yana yin jihadi a cikin tafarkin Allah, kuma ya tsaya tsayin daka, yayi kan jiki kan ƙarfi da gaske, ba wasa, ba rauni, ba gajiyawa, babu kasala. Haka annabi yayi. Saboda haka in kana son musuluncin nan tasiri, kai ma sai ka tsaya, sai ka yi zufa, ka yarfe. Yasa yan izalan farko su ma haka suka yi, haka suka yi ɗin nan, suka tsaya suka yi zufa suka yarfe. Sannan kai yanzu ga kana zaune a ƙarƙashin masallaci, iska na hura ka. Allah ya cika musu mizaninsu, ya yafe musu kurakuransu, ya gama ayyukansu da namu da karɓa gaba ɗaya. Hatta adat aqidatu tauhid. Haka annabi ya kai goro ya kai mari har aqidar tauhidi ta zo, aqidar da ke dilala ke tabbatar da mutane akan bautan Allah shi kadai. Wa millati Ibrahim wa ƙasar al-asnam, da tafarkin Annabi Ibrahim ya dawo, wanda shine addinin annabi, shine addinin musulunci. Ko me millati Ibrahim ɗin? Ai inna bura'u minkum, Ubangiji ya gaya mana, wa imma ma ta'budu min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum adawatu wal baghdha wa ya qaumi inni bari'un mimma tushrikuna wa junubni wa baniya an na'budul asnam. Duk wannan yimma bautan wani Allah ta waye ta kowane irin siga shine millati Ibrahim. To sai ta dawo, Allah madaukakin sarki ya maido da ita ƙarƙashin ko ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa shi da gwaraza mataimaka sahabbai suka taimake shi akan haka, aka rusa gumaka gaba ɗaya, aka rusa mene? Allata, Al-Uzza, Almanata. Wayannan su ne manyan gumaka guda nawa? Guda uku. Ko zan ba da assignment. Lata, na'am, afara'aytum Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, guda uku ne. Allata, Uzza, Manata. Kuma kowane gunki akwai waɗanda suke buga ƙirji suna alfahari cewa gunkin su ne. Kai da kake bauta ma gunkin da ba wannan mabanza kai. To Lata gunkin su waye? Al-Uzza gunkin su waye? Almanata gunkin su waye? An gane ko? Wani sati. Amma wasarat ko wa atamma Allahu bihi wa atamma bihi ni'matu ala alamin. Kuma Ubangiji ta'ala yawa, kuma kowane gunki ayi wa'annan Allata, Uzza, Almanata ɗin da manzo Allah a Fathul Makka, amul da aka yi Fatahul Makka, a lokacin yasa aka rusa su, aka kakkarya su, aka bata fata da su. Akwai sabon da ya tura su, tura su rugu-rugu da su, wani sahabi da wani sahabi da wani sahabi ne. Wasarat ala wa atamma ni'mata ala alamin, wa atamma bihi ne ko wa atamma bihi ni'mata ala alamin. Kuma Ubangiji ta'ala ya cika ni'ima bihi da shiwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam alal alamina, ga talikai gaba ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wa sarat ala nahjati al-qurun al-mufaddala, wa sarat ala nahjatihi, sai qurun al-mufaddala, sai al-qurun al-mufaddala, qarnu al-qarri, qarnin nan, qarnonin nan masu falala da daraja suka kasance ala nahjatihi, akan tafarki tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aqidarsa, min sadar hadhihi al-umma, na farkon wannan al'umma din su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna khairul quruni qarni ko thumma alladhina yalunahu thumma alladhina yalunahu. Yace mafi alkhairin alƙarya mutanen da suka rayu a cikin tsatsokin shekara 100 su ne karni, mutanen da suka rayu a tare da ni, shi da sahabbai kenan. Sannan wanda suke bin bayan su sahabbai da ɗaliban su, sannan wanda suke bin bayan su ɗaliban sahabbai da ɗaliban su. Yace mai ruwa ya ce ban sani ba ya karni uku ya faɗa ko karni huɗu. An gane? Sannan dai bayan karni huɗu a taƙaice dai, bayan karni ukun nan a taƙaice, to daga lokacin aka samu sakurkucewa na abin da ya shafa aƙidan musulunci tun a wancan lokacin. To yau shekara nawa? 1100 aƙalla.
Da fara su kurkucewa. To yanzu abinda duk ka ganshi yanzu, ai ba mamaki. Ko akwai? Ba mamaki. Da fara su kurkucewar aƙida yau shekara 1100, to ka san kuma kullum me taɓarɓarewa da lalacewa ababuwa za su rinka. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Malam ya ce ila an fashal jahal fil qurun al mutaakhira, har zuwa lokacin da ya jahilci ta watsu a karnonin da suka zo da baya a baya, wada khalat dakhil min ad-diyanat, addinai mabambanta suka kutsa a ciki, al-ukhra, wanda suke ba musulunci ba. Fa'ada shirki ila kathirin min hadhihi al-umma. Daga nan sai aka yi banko ma baya na masu karatun alluku ta ba ta guje ya dal alu alu banko ma baya ko sai aka yi banko ma baya, sai aka koma aka yi reversing, sai al'umman ta rikide, shirka ta koma cikinta. Kuma abin da ya faru shine dasu ne a ƙirƙiro wani abu. Ɗan ba ku manta ba, lokacin da Annabi sallam ya ƙulla yaƙi, wanda daga nan ne aka dinga har aka je aka rusa daular Farisa da daular Rum. Farisa sun shaƙa, sun shaƙa. Daga nan suka sha alwashin so sai sun rama irin abin da musulunci ya musu. Wasu daga cikinsu takadare suka shigo, suka shigan burtu, suka shigo musuluncin ba din su yi musulunci ba, sai dai don su haifar da matsala a cikin musulunci. An gane su Ibn Saba al-Yahudi da sauransu da sauransu, wanda ya zo shi ne founder na Shi'a. To sun shigo ne don haka. Shi yasa hatta wannan yaƙin da aka samu tsakanin Ali bin Abi Talib a gefe guda da Muawiya bin Abi Sufyan a gefe guda bayan kashe Sayyidina Usman bin Affan, ai yunkurin sulhu da aka yi ta yi tana watsewa, su waɗancan su suka raba kansu, munafukan suka dinga cakuɗa ababuwa, suka hana musulunci sikit a wannan lokaci. Saboda haka suka yi barna na ƙarke, shine aka bin ya dinga. Shi yasa sai aka samu wasu daga ciki, musamman a tarihin Najeriya, ai an yi lokaci shekara a 50 baya ko 40, 30 ma kai, ina littafi Bulugul Maram ko Riyadus Salihin, idan da za ka riƙe ta a hannunka, sai ka zo sai ka ije ta a ƙasa, ko sai ka ji wani ya ce kai ɗauki ƙur'anin nan a ƙasa. An yi ko ba yi ba? Ba fi ƙur'anin ba ne. Me matsalar? Kawai mujarradin rubutu da larabci ya gani, bai iya bambancewa ko ba ta iya bambancewa tsakanin ƙur'ani da wani littafi. Wannan wani hoto yake baka? Wani hoto yake baka? Tantagaryen jahilci da aka bar mutane su rayu a ciki. Shine kawai. An gane? A lokacin can har an yi wani lokacin da yake kai in ba gidanku gidan karatu ba ne, to kan ma ka ce za ka je ka yi karatu. Kowa ya zauna a sana'an gidansu ko? In sana'an gidanku dukanci ne, ku duka ba da duku. In sana'an gidanku gini ne, ka ci ka tsaya a gini. In sana'an gidanku kira ne, ka tsaya a kira. In sana'an gidanku karatu ne, ku ci gaba da zama karatu. Saboda me? Kuma su malaman a lokacin wasu daga ciki su suke da wannan tunanin. Saboda me? A ci gaba da tafin mutane, ana karɓan abin da ke hannunsu, na ana samun na ƙashin miya. Saboda in kai karatu ka waye, ai ba wanda zai bautar da kai. Shi yasa billahi lazi sunna kawai za ka yi ka samu yanci, tauhidi kawai za ka yi ka samu yanci. In ka bar sunna, ka bar tauhidi, ka bar aqidan manzala da sabbai, to sunan ka bawa. Kuma wallahi baka da hutu, wallahi baka da hutu. Ba abin da za ka yi ka samu yanci sai musulunci, ba sai tauhidi. Ba abin da za ka yi ka samu yanci sai sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine in ka bi musulunci, aqidar musulunci, ka bi tauhidi, Allah kaɗai ka bi. In ka bi manzon Allah, shine manzon da aka ce ka bi, baka da matsala, baka da kes da kuwa. An gane? Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa saboda sai aka dinga cunkushe. Shi yasa a lokacin sai a samu wasu a can gefe sai su yi rubutu da larabci, dama sun yi larabci manyan, musamman Yahudawa ne, shikenan sai su turo duniyar musulunci. To kuma mu a duniyar Najeriya a wancan lokacin musamman babu rariya da ake yi a tace ilimi. Duk abin da aka kawo kawai shikenan, in an karɓa sai a zo a haɗa, A haɗa da al-manqudatu, al-mutaraddiyatu, akwai annaqiyatu da sauransu, ma akala sabai duka ai wab ciki da su. An gane? Ba ruwanka da illa ma zakaitum. A in dai nama ne kawai to a baka ka ci, mushe ne, na alade ne, na kaza, ba ruwanka. Kuma tare cewa kowanne akwai kalan shi, in kan gani zaka bincika zaka yi gani. Allah ya tsare mu. Wannan shine kusan abin da ya faru har wannan shirkan ta dawo a doron ƙasa a cikin mutane biyu, saboda du'atu dalal, saboda kiraye-kiraye na bata, masu kira zuwa ga bata, wa bi sababin bina'i alal qubur, kuma da dalilai wanda na gine-ginen da ake akan kaburbura, mutamassilin bi ta'zimil awliya wa salihin. Ana yin haka ne domin koyi da cewa wai ana girmama waliyan Allah ne wa salihin da salihan bayi. Tabbas akwai waliyan Allah a cikin al'ummarsa, Qur'ani ya tabbatar, kuma aqidan Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar akwai waliyai. Amma waye da waye shine matsalar, gaibi ne. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ba za su gane haka ba sai yaushe, sai an zo cire musu rai. Kila kana ciki, kana ciki, malam na ciki, malam na ciki, duk kuna ciki, ni ma Allah ya sa yana ciki. Sai dai Allah ya ba da alaman su guda biyu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Su ne waɗanda suka yi imani kuma suke mai jin tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Imtisali awamirihi wa tinabu nawahi. Kaga in kai wali ne ba za ka yi abin da ya saba ma Allah ba. To ka'idar kenan. To in wannan shine ma'aunin, ta ya zaka gane su? Babu. Sai dai akwai allabin da Allah ke bayyanawa a tare da su na me na karama. Har tabbas Ahlus sunna sun tabbatar akwai karama na waliyai. Akwai waliyan Allah suna da karamomi. Wanda Ibn Taymiyyah da ya tashi magana akan matsalar ya tabbatar, kuma yake cewa amma bisa wani sharadi, baya ikirari shi da kansa. Wani abu na khariqul ada, abin da ya saba ma al'ada zai faru da shi, amma ba tare da yayi ikirari ba. Ya ce zan yi kaza, sai kuma yayi abin da ya saba ma al'ada. In ya ce zan muku kaza amma ya saba ma al'ada, ya ce wannan ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaitan ne. Sai dai abin ya faru da shi bai san ya faru da shi ba. Kamar yadda Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, yana Madina yana huduba, huduban Juma'a, ana can ana yaƙi, ya ce Jabal ya sariya, ya ce ya sariya zagaya bayan dutse, akwai wani kafiri ga can yayi kwanto. Ya zaga ya murƙushe shi. Ya dawo yake gaya mashi, ya halifa, ai muna wurin yaƙi, na ji ka ce mun Jabal in zaga bayan dutse, sai na zaga, ai sai na ce yaushe na faɗa? Sai sahabbai suka ce eh, wasu daga cikin sahabbai ta eh, a lokacin da kake huɗu ba mun ji ka ce Jabal ya sariya, shi ma ya faɗa bai san ya faɗa ba. To guys, yan sanewa Umar waliyi ne ku. Dama ana maganan waliyai a mahangan Ahlus sunna a sahun farko sabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A sahabban annabin a sahun farko suwa? Khulafa'ur rashidin, a alsharsin bashirin bil janna. A'a, a sahun farko su ne mene? Khulafa'ur rashidin. Daga su sai asharul mubashirin bil janna, sai waɗanda suke me yan bai'atar Ridwan ko sai wanda suka me a suka ziyarci, suka halarci yaƙin Uhud ko a Badar, daga nan, daga nan, daga nan. To a sahun farko kuma asharatul bashirina, khulafa'ur rashidin, a cikin su kuma sai na Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali bin Abi Talib, sannan sauran. Da akwai su, tabbas ne wannan. An gane? Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Saboda ka girmama su kuma ya ake girmama su? Kaunar su, ka ji kana son su a zuciyarka, in an ambace su a matsayin su na bayin Allah, ka ji buranka baya ɓaci. Na biyu, ka rinka roƙa musu gafaran Allah. A sabon annabi sahun farko ka rinka roƙa musu yardan Allah maɗaukakin sarki. Kullum an ɓaci sunan ka ce radiyallahu anhu. Wa'inda suka biyo bayan su ka ce rahimahumullahu ko rahimahullahu. An gane? Imam Malik, Allah ya mishi rahama, misali ko muna mai kyakkyawan fata. A Sheikh Abdullahi bin Fodiyo ko shi kanshi Ibn Fodiyo, Usman bin Fodiyo, ka ce rahimahullahu, muna mishi kyakkyawan fata. Mu zo a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ka ce rahimahullahu, ko duk dai ga su nan. To haka ake. Sannan na uku, koyi da su, abinda suka yi mai kyau kai koyi.
Me ya ja musu wannan girman da ƙimar? Aikinsu, alaƙarsu da Ubangiji, hanyar da suka bi, to sai ka bi. Shine kawai son su da ƙaunansu ɗin. Dama me soyayya? Ai biyayya ne. Sun shiryar, sun karantar, to kakka saba makarantarwansu, kai koyi da su, tunda su masu bin tafarkin musulunci ne, abinda annabi ya kafa shi suke bi, to shi ne sai ka bi, shine kana son su. Amma kana yin hannun riga da su wurin aiki, ko ka ce kana son su, ai da baki ne. Kun san akwai masu soyayya da baki ko? To wannan soyayya ne da baki wanda ba ta kaiwa ko ina. Saboda ka a taƙaice, ahli suna ba sa rusa cewa akwai waliyai, ba sa rusa cewa waliyai suna da karamomi. A akwai waliyai kuma suna da karamomi, amma waliyai kala biyu ne: akwai original gangariya, akwai kuma fake yan jabu. To in ka ji ahli suna sun rusa, sun kora waliyai, to waliyan da aka naɗa su a zaure aka ce su waliyai ne, shine suke korewa. An gane? Amma waliyai bayan Allah akwai su, shi yasa ba sa tozarta kowa. In ka ga mutum, shi yasa zama ce bi hasbi imrin min shar an ya hakira hahu muslim, saboda baka sani ba waye shi, baka san darajar shi a gurin Allah ba. Manzo yake cewa a cikin mutane akwai wanda in ya rantse Allah zai barantar da shi. Saboda me? Saboda darajar shi da kiman shi a gurin Allah, shine waliyin ai. In kana so ka zama waliyin Allah madaukakin sarki, ga hadisi can, hadisul kursi ya ga maka: bawa na bai taɓa kusanta zuwa gare ni da aikin da na fi so face abin da na wajabta a kansa, ka tsara wajibai. Bawa na baya kusanta, baya taɓa kusanta zuwa gare ni na falfali har sai na so shi. In ko Allah ya so ka, ai ka zama wali. Ubangiji ta ce idan na so shi, in zama kunnin shi da yake ji da shi, ganin shi da yake gani da shi, idanuwan shi da yake gani da shi, hannun shi, kafan shi da yake damƙa da shi. Ya ce wala in sa'alani, kuma duk da haka ba za ka ce ko mutum zai zama Allah ba. Aqidatul hulul ba za ta yi aiki a nan ba, wannan ba mahalli ba hujja ba ne akan ta. A'a, ai da ya ce kuntu zan zama kunnin shi da yake ji da shi, shine ba za ka ji komai ba sai abin da Allah yake so. Zan zama ganin su da yake gani da shi, ba za ka ga komai ba sai abin da Allah yake so. In zama hannun shi da yake damƙa da shi, ba za ka tafi komai ba sai abin da Allah yake so. In zama kafan shi da yake tafiya da shi, ba za ka taka ka je ko ina ba sai inda Allah yake so ya ga ka taka ka je. To ta yadda ya sa muka rushe wancan aqidatul hulul din, cewa duk da haka ba za ka zama Allah ba, Allah ba zai zama kai ba, saboda ya ce wala in sa'alani, idan ya roƙe ni. Kaga abu ne daban-daban, Allah daban, kai daban. Wala in sa'alani, sai Allah ya ce idan ya roƙe ni. To in har ya zama kai, to kuma ya za ka roƙa? Yanzu da Allah kai kuɗinka na ajihunka, kana da ₦500 kana so ka kashe, sai ka roƙi kanka ka ce dan sai ka ce sai ka roƙi kanka ka ban dan ba ni 200 kashe. Kana yi da kanka zai yi? Ai wannan akwai me ko jama'a hankali ko ba ga ne? Kana da mota kana so ka hau, sai ka ɗauki waya sai ka yi dialing, "Hello, da Allah ka bani," kana gaya ma kanka kana son zaka motan ka zuwa kasuwa, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yace wala in sa'alani lahu diyannahu, wallahi zan bashi. Kana cewa Allah sai amsa. Wala in ista'adani, idan ya nemi tsari na, law izannahu, zan tsare shi. Wannan shine sakamakon. Shi yasa ana taba ka, to duk wanda ya taba ka sai Allah ya nuna mai iyakun shi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam yake cewa wasalin wa da al mahabbati lahum, da kirarin soyayya gare su, hatta buniyat al-adhirata ala quburihim, har aka gina al-adhirha, wasu 'yan hemomi ko wasu 'yan ɗakuna akan kaburburansu. Sai aka maida wurin ya zama hubbari, aka maida wurin ya zama wurin ziyara, saboda an yi ɗaki an zagaye kabarin, kabarin na ciki, akwai mai gadi a bakin ƙofa, sai a ziyarta da dukkan wani tunani ko soyayya ko neman albarka da sauransu, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani in mun zo karatunmu na sati da ya gabata da zai zo. Wattakhadhat awsanan, aka riƙe su zama gumaka, mutum mutumi. Al-awthan jam'i ne na wathan. Akwai mai tsakanin as-sanam, an aka ce as-sanam gunki, al-asnan gumaka, al-awthan gunki, al-wasanu al-awsan gumaka, al-wasanu gunki. Amma akwai mace tsakanin su. Aka ce as-sanamu gunki wanda ake ganin shi ake iya taban shi, kenan wanda aka gina, an gane da kyau, wanda ake iya ganin su a iya taɓa, kamar yadda suka sassaka alwadda suwa a yagusa da yakuka na nasara, kamar yadda suke da allata da roza da almanata. Su kuma al'ausan shi ma gunki ne wanda ko da ba iya ganin shi a taɓa, ana hararo tasirin shi a zuciya. Kaga kenan duk wanda ke kwance a cikin kabari, bawan Allah salihi, Ka je ka ce za ka roƙe shi ya biya maka buƙata, ko ka ce za ka kama kafa da shi ka samu wani abu, kaga ka mai da shi mene? Alwasan. Dan kana hararo akwai wani tasirin da zai maka. To yanzu kai dan girman Allah, an baicin rashin hankali, idan wani zai amfanar da shi, in zai iya amfanarwa, wa yafi kamata ya amfanar? Kansa. To yanzu kai a ɗauke ka haƙa rami a saka mana, da ranka da komai za ka yi ma kanka wani abu, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To amma shi aka sa shi, kaga kenan shi kanshi bai iya ma kanshi wani abu. Ta yaya wadda tazara tsakaninka da ƙasa kusan ɗani ɗaya ko biyu ya raba tsakaninka da shi ƙasa, ba ta inda zai ganka, kai tunanin kuma zai iya, to ta yaya ma zai amfana da kai? Ta yaya? Babu, kai ne zaka amfanar da shi. Kenan aqidar Ahlus sunna, duk wanda ya mutu baya amfanar da kowa wanda ke da rai, sai dai a kai tsaye, kai tsaye ba zai amfanar da kowa. Amfanu wanda za a yi da shi shine abin da yayi, ya shiryar, ya koyar, ake aiki da shi, sai a ci gaba da amfana. Kamar an ɗauki karatuttukan shi, kaga yayi lokacin da yake dare, yanzu ana sawa sai a ji shi tamkar yana da rai. Ko a isar da mai ilmomin da yayi, kaga shi yanzu mai ran shi ma yake amfanar da wanda ya rasu ta hanyar isar da mene? Ilimin shi, shi ma yana samun lada. Kaga shi amfanin da ake da shi ma ta wani yanayi ne, amma ba shi ne da karan kansa ba, wasu ne suke amfanar da wasu abin da suka ji daga gare shi, ko sai ya zama shi kuma amfani ne gare shi, kamar yadda Annabi ya ce idza mata bina adam in qafa amaluhu illa min thalasin, daga ciki sai ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ka'ida kenan. Ko au walan wa sadaqal au awalan salihan, idan ya haihu, to yanzu shi zai amfana da yaron ko yaron zai amfana da shi? Dan zai amfana da mahaifin, saboda dan zai aikata aikin alkhairi, mahaifin ya samu lada. Kaga kenan ashe wanda ke kwance a kabari baya da tasirin komai, bai iya yin komai, bai iya amfanar da kowa, kan shi ma bai iya amfanarwa, balle ya amfana wani. Idan tsinnaka ya zo misali, inda da sauro ko tsinnaka ya zo cizon shi misali, zai sa hannu ya buge? Zai yi ba. Kaga kenan yana gidan kwanciya ne, babu aiki, ba yin komai, babu taharruki. Amma mu muna gidan aiki. Saboda kaga ashe akwai rashin lissafi. Kai ka zo kana tunanin wanda yake kwance a ƙasa zai baka wani abu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka bibiyansu da irin wannan ababa tona musu ma asiri ne, jafa'i ne ma gare su. Inda Allah zai dawo da su duniya, wallahi sai sun yi faɗa. Jafa'i ne. Atabunat al-ardu ala qurwati khaza awsanin yubana min dunillahi bi anwa'il qarabat, da nau'i na me? Na al-qurbat, na neman kusanci zuwa gare su, min du'a'in, na kira, wal istigasati, da neman agaji, wa zabhi, da yanka, wa nazar, da kuma alwashi li muqamati ma inda suke kwance. An gane? Ko saboda matsayinsu sai a zo ana yin me? Ana musu matsayin da ake kallo suna shi, ko kuma a yi alwashi da yanka a wurin da suke kwance. Saboda haka sai a tashi takanas a yi takakkiya a je wurin, sai a ce to mun zo ne ya wane, misali ladan ne, sai a ce mun zo ne ya ladan, muna son ka ba mu kaza. Alwashi kenan, in ka ba mu za mu kawo kaza. An yi alwashi. To in ka samu biyan buƙata sai ka kai. Shi yasa sai kaga ana kai ƙwaryan masara a lokacin, ƙwaryan gero da abin da ya kama da haka, da atamfa da sauransu. To wannan shine alwashi an nazar. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Ba mu kai gaba ba, amma nan za mu tsaya, kar mu tafi karatun da gudu. Wani sati in Ubangiji ta'ala ya kaddara, za mu ɗan koma baya kaɗan, mu faro daga wa'innan nawal qarabat ɗin min ad-du'a'i wal istighasati wa dhabhi wan nazar li muqamatihim ɗin, mu ji matsayin kowanne ɗaya daga cikin wa'innan kalmomi da malam ya kawo, da kuma hukunce-hukunce na shari'a a kansu, da halasci ko rashin halasci, da nassoshin shari'a akan abin da ake yi din. Allah madaukakin sarki ya tsere mana imanin mu. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da shine daidai. Allah madaukakin sarki ya raba mu da talalabiya. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.